Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu, da ka zo ka sai ka danna free, gashi nan ka danna free ɗin kwamfutan ka haka, to sai ka danna Windows plus R. Kana danna Windows plus R, idan kun kula a nan wajen gayi nan, sai ka rubuta temp kamar yadda kuke gani, sai ka rubuta wannan temp. Idan ka rubuta temp sai ka sa OK, zai kawo ka folder kamar yadda kuke gani, gashi nan. Wannan folder sai ka danna Control All, Control A. Idan yayi marking ɗinsu all, sai ka danna Shift plus delete, sai ka sa yes. Bayan ka goge su, sai ka sake danna Windows plus R, sai ka rubuta temp a farkonsa kamar yadda kuke gani. A farkonsa za ka sa percentage ɗin nan, sannan kamar yadda kuke gani haka sai ka ƙara rubutawa, sai ka sa OK. Yawwa, gashi ya nuna maka folder da wasu abubuwa da yawa. Shi ma sai ka danna Control A, sai ka danna Shift delete, sai ka danna yes. Yawwa, insha Allah. Kamar yadda kuka gani, shi amfanin danna wannan Shift delete ɗin nan shine permanent delete. Duk sanda kai haka, kun ga yanzu da na zo recycle bin ɗina, kun ga gayi nan empty yake, babu komai a cikinsa. Kun gani empty yake. Amma da na danna delete ne kawai, sai na zo recycle bin na sake gogewa.